Mutane da yawa suna so su yi uploading a channel ɗinsu, ko kuma in ce suna yin uploading ɗin bidiyoyinsu a channel ɗinsu, amma kuma ba su san lokacin da followers ɗinsu, ko kuma in ce subscribers ɗinsu, ko kuma waɗanda suke bibiyar su a channel ɗinsu, da Hausa kenan, waɗanda suke bibiyar su a channel ɗinsu ba su san lokacin da suke hawa online ba ko kuma suke yawan kasancewa online ba. Saboda haka a cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi muku bayani dalla dalla yadda za ku gane daidai lokacin da waɗanda suke bibiyar ku a channel ɗinku suka fi hawa online. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma mu ce abin da muke buƙata da kai shine ka kasance har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla dalla. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara kafta wannan aiki. Wannan abu da zamu nuna muku abu ne wanda yake da matukar muhimmanci sosai sosai, domin zai taimaka maka wajen samun views da subscribe, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke a ɗora video ba tare da sun san lokacin da followers ɗinsu ko subscribers ɗinsu suka fi yawan hawa online ba. Amma sanin hakan zai taimaka maka. Kaga lokacin da mutum baya online ka ɗora video, kaga ba za a masa notification ba, kasancewar baya online, dole sai ya hau online. Amma kuma idan ya zama na cewa yana online, kana ɗora video zai gani, kuma ta iya yiwuwa yana gani ya zama na cewa wannan abin ya burge shi ko ya ja hankalinsa ya je ya kalla. Kaga hakan zai taimaka maka wajen samun views sosai sosai. Amma kuma idan ya zama na cewa baya online ka dora, ta iya yiwuwa kan ka zo ko kuma kafin ya zo shi online an riga da an wuce yayin notification na bidiyon ka. Saboda idan ya zama na cewa ya ɗauki awoyi da yawa kafin ya hau online din, to kaga it means ba za a sanar da shi aikin ka ba, saboda su kamfanin YouTube suna notification ne na mutanen da suka hau recently da lokacin da ka dora abin da ka dora a channel ɗinka. Misali, idan ka dora bidiyo a channel ɗinka, mutum bai haura irin awa 2 ko awa 3 ba, to insha Allah zai samu notification ɗinka. Amma in dai ya haura awoyi da yawa bai kasance online ba, to kaga kawai notification ɗinka zai wuce, saboda akwai notification da yawa. Wani zaka ga yayi subscribe na channel sama da 200, wani channel sama da 500. Idan aka ce duka sai an yi masa notification na duk wani video da suka dora, to hakan zai takura masa. Saboda haka kamfanin YouTube akwai lokacin da suke warewa ko adadin notification da suke tarawa mutum, wanda in suka sun san suka tura masa a rana ba zai shiga matsala ko kuma wannan abun ba zai dame shi ko ya hana shi yin aiki a wayarsa ba. Saboda haka suna ware wannan lokacin, saboda su kansu notification din suna karuwa da shi. Idan ya zama na cewa ka buɗe data, YouTube sun turo maka notification, to fa sun samu wani abu daga ɓangaren ka. Amma idan ya zama na cewa suna takurawa mutum, akwai wanda shi baya son wannan notification din yayi yawa. Idan ya zama na cewa suna saka notification da yawa, to wani zai je shi ya kulle wannan notification din na manhajar YouTube gaba ɗaya, wanda kaga ba za su karu da shi ba ko da a ce ya buɗe data a daidai wannan lokaci, har sai ya shiga cikin YouTube din da kansa. Saboda haka suke rangwanta abin, ko kuma ce suke takaita abin, ba sa zuba mutum notification da yawa. Saboda haka kaga yana da matukar muhimmanci ya zama na cewa ka san lokacin da followers ɗinka ko kuma subscribers ɗinka suke hawa YouTube ko kuma suke kasancewa a YouTube online, saboda sanin wannan lokacin zai taimaka maka wajen ka san a daidai wannan lokacin ne ya kamata ka dinga yawan ɗora bidiyoyinka. Saboda haka yadda zaka gane wannan abu cikin sauƙi shine, da fara zaka shigo cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka zo ka shiga cikin YouTube Studio. Inda kana shiga cikin YouTube Studio zai ɗan yi searching, sannan zai buɗe maka wata fuska, wanda wannan ita ce fuska ta farko da zai buɗe maka. Saboda haka idan ya buɗe maka wannan fuskar, abu na gaba da zaka yi, ko kuma in ce yadda zaka gano wannan abu shine, da fari zaka zo ka sai kai clicking a daidai wannan gurin da aka rubuta analysis. Gashi nan kamar yadda kuke gani, inda kana yin clicking an rubuta analysis a daidai wannan gurin. Kawai kana yin clicking sai ka zo ka zai nuno maka wannan overview, reach, engagement, audience. To yadda zaka yi kawai sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta audience. Inda kana shiga wannan gurin da aka rubuta audience, zaka dan yo kasa kamar haka. To daga daidai nan kamar yadda kake gani, ga wani guri da aka rubuta "When your viewers are on YouTube", ma'ana wani lokaci ne viewers ɗinka suke kasancewa a YouTube, ko kuma daidai lokacin da viewers ɗinka ko kuma in ce subscribers ɗinka suke kasancewa a kan YouTube. To yadda za ka yi ka gano shine, gashi nan kamar yadda kake gani, waɗannan su ne adadin lokutan da viewers ko kuma in ce subscribers ɗinka suke kasancewa a YouTube. Yadda za ka kawai shine za ka gane cewar ƙarfe 12 na rana, ko kuma in ce na dare, ƙarfe 12 na dare suna kasancewa online. Haka zalika ƙarfe 6 na yamma suna kasancewa online, sai kuma ƙarfe 12 na rana shi ma suna kasancewa online sosai, sai kuma ƙarfe 6 na yamma wanda shi ma suna kasancewa online. Okay, sorry, nan ƙarfe 6 na safe suna kasancewa online, nan kuma ƙarfe 6 na yamma suna kasancewa online, ko kuma in ce na dare. Haka zalika ƙarfe 12 na rana suna kasancewa online, nan kuma ƙarfe 12 na dare suna kasancewa online. Saboda haka a cikin waɗannan lokuta guda huɗu da aka baka su ne lokutan da zaka samu ka dinga uploading ɗin videos. Kuma gaskiya yawanci YouTubers, ko kuma in ce kasancewar mu yanzu YouTubers ne suke bibiyar mu, zaka ga, ko kuma in ce mutane da yawa waɗanda suke hawa online na YouTube, musamman a irin ƙasashen Afirka ko kuma in ce a irin Najeriya, sun fi hawa a irin waɗannan lokutan, saboda a irin waɗannan lokutan ne suka fi samun lokaci. Wasu kuma waɗanda suke hawa irin online da daddare, gashi nan ƙarfe 12 AM, ma'ana ƙarfe 12 na dare.
To waɗannan suna hawa online ne a daidai wannan lokacin, saboda wasu da yawa gaskiya night browsing suke yi, suna yawan yin night browsing, wanda night browsing yana taimaka musu wajen su dinga yin wasu abubuwa nasu, su dinga managing na wasu abubuwa nasu. Saboda haka idan baka san night browsing ba, to ka je ka nemo yadda ake night browsing, kake samun lokaci kana dan yin aiki da daddare, kamar irin uploading, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suna bari ne sai dare yayi sannan suke uploading, saboda yana taimakawa sosai wajen rage shan data ko wajen rage kashe kuɗi wajen sayan data, kasancewa musamman a ce ma mutum yana irin aiki da waya ne wajen yin editing ɗinsa, saboda in yana aiki da waya, kasan ita waya tana fitar da abu ne da high quality, ko kuma ce da high resolution na cin data sosai sosai. Musamman a ce baka iya aiki da KineMaster sosai ba, ko baka iya exporting, ko baka san sirrin exporting na KineMaster ba, to zai zama da cewa kana fitar da abu da nauyi. Amma kuma in ka san sirrin, zaka dinga fitar da abin ne a kankanin mataki ko nauyi, saboda akwai abin da ake kira resolution da kuma bit rate. Saboda idan baka bambance waɗannan ba, to zaka dinga fitar da abu da nauyi sosai kuma a high quality. Amma idan ka san me bit rate, ka san amfanin sa, to zaka dinga fitar da shi a MB kaɗan kuma da quality sa sosai sosai. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun an da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.